Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi, littafin Namijin Gaske, wanda ni Shireh Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sa kana a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shiri daga cikin wani shirye-shiryenmu, a riƙa sanar da ku. Ba ku manta ba, a baya mun sanar da ku labarin jarumi Mahaisin da ma mahaifiyarsa Hamasiya, wanda har ta kai ga mahaifiyarsa ta fara bashi labarin mahaifinsa mai suna Sarki Hinzir. Kun ji dai cewa Sarki Hinzir yana da ɗan uwa mai suna Sarki Humais, kuma wannan ɗan uwa Sarki Humais baya da muradin ganinsa a raye, yana da muradin kawai ne ya kashe shi sannan ya hau mulkin birnin Tehran. A saboda haka ne Sarki Humais ya je ya haɗa kai da wasu 'yan fashi suka shigo cikin gidan Sarki Hinzir da niyyar su kashe shi don shi Sarki Humais ya gaje karagar mulkin. To, za mu ci gaba. A cikin farfajiyar gidan Sarki Hinzir, dakaru sai kai kawo suke, duk da yake cikin dare ne, amma farfajiyar gidan a haskake take yadda ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Ba zato ba tsammani sai gani aka yi wata iriyar guguwa ta bayyana. Gaba ɗaya dakarun gidan suka mai da hankalinsu ga wannan guguwa. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwan ya lafa. Ko da ɓacewan guguwan, sai su Kallabu suka bayyana suna masu riƙe hannuwan junansu. Dakarun Sarki Hinzir na ganin bayyanar su, sannan sai ga dukkansu suna ɗauke da muggan makamai. Take suka yi kukan kura, sannan suka zara makamansu daga cikin kufe, sannan suka afka masu Kallabu. Su kuwa su Kallabu, ko da ganin haka, sai su ma suka yi kukan kura, sannan suka falfala da gudu don su tarbi dakarun Sarki Hinzir. Nan aka rincaɓe da azababben yaƙi. Farfajiyar gidan baka jin komai sai karabkiyar takubba da ƙarajin dakaru, jini sai malala yake tamkar an yanka wani babban dabba. Aiko da aka fara wannan yaƙi, sai dakarun Sarki Hinzir suka raina kansu, domin 'yan fashin wani irin salon yaƙi suke, sannan ga su da juriya da ɗacin rai gami da naci, don sai ka ga badakare ya zabga masa sara a jikinsu, jini ya yi fallatsi, amma saboda tsaban naci haka za su ci gaba da yaƙin. A yayin da dakarun sarki suka fahimci muddin aka ci gaba da wannan gumurzu, to 'yan fashin nan na iya ƙarar da su gaba ɗaya. Hakan ta sa wani badakare mai matuƙar girman jiki ya falfala da gudu zuwa wani ɓangare na gidan. Ko da ya je wajen da yake son zuwa, wata irin dogon gini ce mai tsayi wacce a samanta aka yi mata rumfa. Irin wannan ginin ana amfani da su ne ta hanyar ganin wanda yake wajen gidan sarki ko ta hanyar sada wani saƙo. A jikin ginin da kwai wata iriyar matattakala ta katako. Da isan wannan badakare, sai ya kama wannan matattakala ta katako ya fara hayewa zuwa saman birnin. Ko da ya kai ga ƙarshen ginin, sai ya ɗauki wata makekiyar mabushi, yana ɗauka ya kafa ta a bakinsa, sannan ya rinƙa busawa har tsawon wasu daƙiƙu, sannan ya saurara. A yayin da ake tsaka da gumuzu, lokacin da suka Labu suka fara cin ƙarfin dakarun Sarki Hinzir, suna ƙara kusantar asalin babban ƙofan da za ta sada mutum zuwa cikin falon gidan sarautar. A lokacin ne suka ji wata irin busa na tashi. Ko da Kallabu ya saurari wannan busa, sai zuciyarsa ta bashi lallai ba lafiya ba. Hakan ta sa ya ayyana a ransa ya kamata su yi sauri su aikata abin da za su aikata su wuce abinsu. Rashin sani ta fi tare duhu. Lallai da 'yan fashin nan sun san abin da zai biyo baya, to da sun gaggauta barin wannan gidan sarautar don ceton rayukansu. Wannan busar ba na komai bane illa busan yaƙi, kuma yana sanar da mutane cewa gari babu lafiya. Kwance yake bisa shimfiɗarsa, daga shi sai gajeren wando. Duba ɗaya za ka yi mai ka gane cewa yana jin daɗin wannan baccin da yake. Gabjejen ƙato ne baƙi, amma baƙinsa ba wai irin baƙi ƙirin nan ba ne. Ba kyakkyawa ba ne, amma kuma ba a kira shi na mummuna ba. Yana da tarin damatsa, jikinsa a cuga take a waje ɗaya. Kamar a cikin mafarki sai ya ji wannan busa. Zumbur ya miƙe, sannan ya natsu don ƙara sauraron busar. Tabbas wannan busa ce da ke tabbatar da cewa birnin na cikin tashin hankali. Nan da nan ya sanya kaya a jikinsa, sannan ya sanya sulken yaƙinsa, ya ɗauki takobinsa ya rataya. Kana ya fito farfajiyar gidan, nan da nan ya nufi turkin dawakansa. Da zuwa ya haye kan wata baƙar doki, take dokin ta yi rimi, sannan ta fice daga cikin gidan. Wannan gabjejen mayaƙi ba kowa bane face sarkin yaƙin birnin Tehran mai suna Zabbagu bin Sharmil.
Abin da suka lau ba sani ba shine a lokacin da suka isa gidan Sarki Hinzir, dakarun da suke faɗa da su dakaru ne masu kare lafiyan sarki su 1000. Su wa'annan dakaru ba sa rabuwa da wannan gidan sarautar sai sati, yadda za a canja da wasu, su wa'annan su je su huta. A cikin gari kuwa, ko da mayaƙa da dakaru suka ji wannan busa, nan da nan duk wani mayaƙi kuma dakare na wannan birni ya yi shirin yaƙi, sannan aka ta samma gidan sarki, sabida ƙaran busar daga cikin gidan take fitowa. Sarki Hinzir na turakansa sai shalɓar bacci yake, kwatsam sai ya ji ƙarar wannan busar a cikin kunnuwansa. Nan take ya miƙe daga kwancen da yake, ko da fahimci busan na fitowa daga cikin gidansa ne, sai ransa ya ɓaci. Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi gagarumin shigar yaƙi irin ta sarakai, ya ɗora takobinsa a kan kafaɗarsa, cikin hasala da zafin rai ya bangaje ƙofan turakan shi. Take ƙofan ta faɗi ƙasa shirin. Ƙofan na faɗuwa ya fito ya fara tafiya cikin izza. Ko da ya ga yayi tafiya mai ɗan tsayi amma bai haɗu da dakarunsa ba saɓanin da, sai ya ƙara fusata. Nan da nan ya falfala da azababban gudu, cikin ƙanƙanin lokaci ya iso bakin babban ƙofan da za ta sada shi da farfajiyar gidan. Cikin ƙunar rai ya daki ƙofan da ƙafansa, take ƙofan ta faɗi rikica. Ƙofan na buɗewa Sarki Hinzir ya yi alba da wa'annan 'yan fashin, sai ga tattakan dakarunsa suke. Nan take ya kwala wata irin ƙara wacce ta sa gaba ɗaya mayaƙan suka tsaida yaƙin, sannan suka yi dubi zuwa wajen da yake tsaye. 'Yan fashin na ganin haka sai suka falfalo da gudun tsiya don su afka ma Sarki Hinzir. Sarki Hinzir na ganin haka sai shi ma ya ruga da gudu don ya tarbe su, ko da ya rage bai fi shawara taku kaɗan ba tsakaninsa da 'yan fashin nan, sai ya daka tsalle ya yi sama. A saman ne cikin zafin nama ya shaftare maƙogwaron 'yan fashin da suka yi kansa su biyar. Nan fa Sarki Hinzir ya ci gaba da sara da suka ba ji ba gani, duk inda ya nufa sai dai kaga sassan jikin mutum na yawo bisa sararin samaniya, yadda ka san ana sassaɓe a gona. Tabbas masifa ba a sa mata rana. Lallai da mutum yana wajen yana ganin irin yadda Sarki Hinzir ke yi wa wa'annan 'yan fashi kisan gilla, to da ya tabbata lallai Sarki Hinzir ya cika a kira shi da namijin gaske. Duk girman ƙato sai dai kaga yayi tsalle ya saka takobinsa ya farke masa ciki, take za ga jini yayi tsartuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Sarki Hinzir ya kashe kaso 2 cikin kaso 3 na 'yan fashin nan. Yayin da 'yan fashin suka fuskanci muddin aka ci gaba da wannan yaƙin a haka, to tabbas nan da wasu 'yan daƙiƙu za a ƙarar da su. Ai nan take 'yan fashin nan suka fara neman hanyar tsira. Cikin masifaffen gudu suka ta sama ƙofan fita da gidan da nufin su fice da gidan sarautar. Ba zato ba tsammani sai gani suka yi ƙofan gidan ta buɗe da kanta. Buɗewar ƙofan ke da wuya sai ga sarkin yaƙi Zabbagu ibn Shalmil da mayaƙa a bayansa kimanin miliyan 1. Nan fa sarkin yaƙi ya ci gaba da fille kawunan 'yan fashin nan. Shi Kallabu ko da ganin haka sai hankalinsa ya matuƙar dugunzuma. Take sadakar cewa ya riga ya mutu tsulum, sai ganin Kamsas ya yi ya bayyana a gabansa. Yana bayyana ya kama hannun Kallabu yana shirin furta kalmomin ɗazu kenan, kawai sai gani suka yi Sarki Hinzir ya bayyana a gabansu. Cikin matuƙar hasala Sarki Hinzir ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya fille kan shugaban 'yan fashin Kallabu da kuma Kamsas. Ko ga takobin ta zo daidai saitin wuyan Kallabu. Sai to jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske. Littafi na ɗaya wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa duk da za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, mun sanar da ku cewa Sarki Humais ya haɗa kai da shugaban 'yan fashi Kallabu har suka shigo cikin gidan sarautar Sarki Hinzir da nufin su kashe shi, amma sai reshe ya juye da mujiya. Yadda Sarki Hinzir da dakarunsa suka ga tattake su har ta kai ga cewa Sarki Hinzir ya bayyana a gaban shugaban 'yan fashi Kallabu da Hadimin Sarki Humais mai suna Kamsar ya ɗaga takobinsa da nufin ya sare masu kai. A nan muka tsaya, kuma in Allah yadda yanzu za mu tashi. Ko ga takobin ta zo daidai saitin wuyan Kallabu, sai wata iriyar guguwa mai ƙarfin tsiya ta bayyana. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwar ta zuƙe Kallabu da Kamsas. Yayin da sarki ya ga haka, sai ransa ya ɓaci, ya yi matuƙar ɓaci. Nan da nan ya auka wa shauran 'yan fashin nan da sara gami da suka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka karkashe dukkan 'yan fashin nan. A sannan ne Sarki Hinzir ya dubi sarkin yaƙi Zabbagu ya ce da shi, "Ya kai sarkin yaƙin birnin Tehran, shin ta ina wa'annan runduna suka bi har suka shigo cikin wannan fada tawa?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ranka shi daɗe, ina kwance bisa shimfiɗa ta na ji sautin busa, to a sannan ne na san an kawo mana hari." Wani badakari da ke gefe ya zo ya durƙusa a gaban Sarki Hinzir ya ce, "Ya shugabana, muna cikin aikinmu na bada tsaro, kwatsam sai gani muka yi sun bayyana riƙe da makamai a hannuwansu." Ko sarki ya ji haka, sai ya bada umarnin a kwashe gawarwakinsu a tafi a ƙona. Nan ya wuce zuwa turakarsa. Washe gari kuwa a fada, Sarki Hinzir ya nuna tamkar bai damu da al'amarin da ya faru jiya da dare ba, amma a ɓoye ya saka wani bokansa mai suna Kamsusul Lajani ya yi masa bincike. Kwanaki suka riƙa ja har zuwa watanni 2. A cikin watanni 2n nan abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da auren Sarki Hinzir. Al'amarin ya kasance ne wata rana Sarki Hinzir ya zazzagaya gari yana duba yadda talakawan suke, kamar yadda ya saba duk ƙarshen shekara. Ni kuma a lokacin ban fi shekaru 19 ba, in ji Hamasiya, mahaifiyar Mahaisin. Ta ce, "Na zo kasuwa zan siya kallabi, kawai sai ganin cincirindan jama'a na yi a waje guda. Da na tambaya ko me ke faruwa, sai aka sanar da ni cewa Sarki Hinziri ne ya kawo ziyara. Kawai sai na tsinci kaina ina mai ƙarisawa wajen, don na sha jin labarinsa da kuma irin yabonsa da jama'a ke yi, amma ban taɓa ganinsa ba. Ashe dai kyaututtuka yake rabawa wa jama'a. Dogon layi aka yi a yayin da shi kuma Sarki Hinzir yake gaban wata rumfa don ƙarere. A gabansa wani ma keken teburi ne, akan teburin kuma kyaututtuka ne kala-kala. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma na bi layi har layi ya zo kaina. Kaina na sunkuye, ina ɗago kaina ne alba da kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar murmushi. Nan take na ji zuciyata ta buga. Maimakon Sarki Hinzir ya miƙo min kyautar da ke hannunsa, sai ya ƙura mini ido kamar yana nazarin wani abu a tattare da ni. Ko da na ga haka, sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina sunkuyar da kaina ƙasa ne idanuwana suka ci karo da abin da ya tayar min da hankali. Ba komai bane illa wata zabgegiyar macijiya baƙaƙirin. Jelan macijiyar da shauran jikinta yana ƙasan teburin, a yayin da kan macijiyar ya leƙo ta saman teburin daidai saitin hannun Sarki Hinzir. Nan take macijiyar ta fiddo da harshenta. Aiko da naga haka, sai na yi wuf cikin zafin nama na bangaje hannun Sarki Hinzir da hannuna. Kafin na kauce da hannun nawa, sai wannan macijiyar ta danƙara min cizo a hannu. Nan na ƙwala ihu, daga nan ban san me ya faru gare ni ba. Sai farkawa ne na ganni a cikin wata kimtsatsiyar turaka bisa wata lintsimemiyar katifa na alfarma. Wannan turaka ta isa daular duniya, don kayan da ke cikinta ya yi hannun jarin wani attajirin. Na miƙe zaune, kofan ɗakin ne ya buɗe, sannan wata kuyanga ta shigo. Ko da wannan kuyanga ta gana farka, sai ta washe baki, sannan ta min sannu. Na amsa mata cikin ɓoye murya. Fitar kuyangan ke da wuya, sai na ji takun sahun mutum yana nufo ɗaki. Ya buɗe ƙofa ya shigo, ya ƙaraso har inda nake zaune bisa katifa. Ba kowa bane face Sarki Hinzir. Ya yi mana sannu da jiki, sannan ya fice. Ficewarsa ke da wuya, sai wasu kuyangi suka shigo, nan suka tasar da ni, sannan suka shiga bayi suka yi mana wanka. Bayan mun fito daga bayi ne suka zaunar da ni bisa wata kujera. A nan suka yi mana kwalliya, sannan suka sanya mana wani tufafi na yadin alharini, sannan suka ce da ni na je, sarki na so ya yi magana da ni. A cikin wata turaka na same shi. Kai, a lokacin in ka ganni ka ce sarauniya duniya ce. Doguwar riga ce sanye a jikina, rigar an yi mata ado da duwatsun lu'ulu'u, sannan na yafa wata mayafi wadda aka yi mata cimbaki da zubar jadi. Wannan mayafi ya rufe mani ilahirin fuskata. Bayan na zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin turakai, sai na yaye mayafin na rufe fuskata da shi. Ko da Sarki Hinzir ya yi arba da fuskata, sai ya miƙe tsaye yana mai cewa, Tsarki ya tabbata ga wanda ya ƙagi wannan kyakkyawan halittar. Ko da na ji haka, sai na sunkuyar da kaina ƙasa cikin jin kunya. Sarki Hinzir ya ci gaba da cewa, ya ke wannan sarauniyar kyawawan duniya, ki sani a lokacin da na ɗora idanuwana a kanki, tunanina, hankalina da kuma natsuwata duk sun guje daga gare ni. Ban ƙi na yi shekaru ina kallon wannan kyakkyawan fuskar taki ba. Ki sani ya ke wannan kyakkyawa, wannan sarki ya zo da ƙoƙon bararsa gare ki da jin cewa za ki amshi tayin soyayyarsa. Ko da na ji ya yi shiru, sai na ɗago kaina na dube shi na ce, ya kai wannan sarki ma'aboci adalci, kai sani cewa babu wata ƴa mace da za ta yi alba da kai son ka bai shige ta ba. Ka sani tun a lokacin da na fara ganin ka na ji ina matuƙar ƙaunar ka. Na yi shiru cikin kunya. A nan dai muka yi ta hira cikin nishaɗi. In ka gan mu sai ka rantse mun fi shekaru muna tare. A ranar sarki bai fita fada ba. Bayan kwana 3 aka ɗaura aure na da sarki Hinzir. Sai da aka kwashe kwanaki 10 ana ta shagulgulan bikinmu, abun babu kama hannun yaro. Al'amarin waziri Humais kuwa, tun da ya ga shirin da ya shirya na halaka ɗan uwansa bai yi tasiri ba, sai ya shiga ƙulle-ƙulle, ya ƙulla wannan ya ƙulla wancan, har dai da ƙarshe wata dabara ta faɗo masa. Al'amarin boka Kamsosul Lajan kuwa, bayan ya yi bincike a hallaran tsafinsa, sai ya gano cewa waziri Humais ne ke son kashe sarki Hinzir, sai ya ƙi faɗa ma sarki gaskiyan al'amarin. Sarki Hinzir kuwa ya yi ta cin amincinsa, ya kasance baya zuwa fada sosai, kuma kullum a cikin farin ciki yake. Wata rana a fada ana cikin fadanci, sai ga wani badakare ya zo gaban sarki ya tsugunna ya ce, ranka shi daɗe, wani baƙo ne a ƙofa, ya ce wai daga birnin Kufa yake kuma ya zo ya isar da saƙo ne. Nan sarki ya ce a bar shi ya ƙaraso. Ko da zuwan wannan manzo, sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa wajen sarki, sannan ya fidda wata takarda ya miƙa wa ma wani bazakari. Take maka takarda ya karɓi takardan ya fara karantawa kamar haka: Saƙo daga sarki Hushad bin Harush mai mulkin birnin Kufa zuwa ga amini na sarki Hinzir bin Humas, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kai da al'ummarka. Kai sani cewa ban rubuta wannan wasiƙar don komai ba face don na sanar da kai cewa matata kuma a bar begena ta haifa mani santalelen yaro. A yanzu haka dai na zama baba, sannan ina gayyatar ka walimar raɗin suna. Daga mai mulkin birnin Kufa, sarki Hushad bin Harush. Ko da magatakarda ya ƙidda karatunsa, sai sarki ya dubi ɗan saƙon cikin murmushi ya ce, ka gaya wa amini na ina nan tafi nan da kwanaki 5. Ko da magatakarda a washe garin ranar ne sarki Hinzir ya shirya, ni ma ya sanar da ni na shirya, muka tasamma birnin Kufa. Daga ni sai sarki Hinzir da kuma dakaru 10 kacal. A tarihin sarki Hinzir baya tafiya da dakaru masu tsaron lafiyan shi, don wani sa'in ma shi kaɗan shi yake shiri ya tafi rangadi, ko da 'yan fashi ko wasu muggan dabbobi sun tare shi kuwa, take yake tarwatsa su duk yawansu. Muna tafe bisa dawakai da mahaifinka a cikin wata daji mai dogayen itatuwa, kwatsam ba zato ba tsammani sai gani na yi sarki Hinzir ya dakata, ni ma sai na dakata na dube shi na ce, ya kai mijina kuma abin ƙaunata, ya kai mijina kuma abin ƙaunata, shin ina dalilin tsayuwarka a cikin wannan dokar daji mai mugun yanayi? Murmushi kawai ya yi, sannan ya bingiro ƙasa ya faɗo da kan dokinsa. To a nan ne na ga abin da ya tayar mani da hankali, a caccake a bayansa kiɓau ne har guda 5. Ko da ganin haka sai na sauko bisa doki na, sannan na ƙarasa wajen da yake kwance, bakinsa sai aman jini yake. Na tallafo kansa ina mai fashewa da kuka. Su ko dakarun da muka fito da su suna zazzaune bisa dawakansu, nan na daka mun tsawa kan cewa su fara binciken wanda ya wa sarki haka. Wanda daga cikinsu ya bushe da dariya sai da ya mai isarsa, sannan ya dube mu ya ce, ku sani ya ku wa'annan sarakai, yau kan kun gamu da ajalinku. Sarki Hinzir na jin haka sai ya yi wuf ya miƙe ya yi tsayuwa irin ta manyan sadaukai, tamkar babu abin da ya same shi. Sannan ya zago takobinsa ya ce da wa'annan dakaru, ai namijin gaske baya faɗuwa ƙasa banza. Shin kuna tsammanin wa'annan kiɓau ɗin da kuka harbe ni da su za su illata ni ne? Haƙiƙa kun yi babban kuskure, domin kuwa ji nake tamkar allurai kuka sassoka mini. Yana gama faɗin hakan ya falfala da azababben gudu don ya isa wajen da suke. Aiko da ya rage bai fi shaura taku 2 ba tsakaninsa da su, sai ya daka tsalle sama ya sanya ƙafafuwansa ya doki dakaru 2 da ke kan dokin. Take suka faɗo ƙasa da kan dawakansu.
Cikin zafin nama ya sanya takobinsa ya guntule kawunansu. Ko da shauran dakarun suka ga haka, sai suka ruga a guje don su tsira da rayuwansu. Duk da sun kasance suna kan doki, shi kuwa Sarki Hinzur bisa kafafuwansa ya falfala a guje don ya cin musu. Nan dai aka kasa tsere tsakanin dakarun da kuma Sarki Hinzur. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cin musu, nan take duka tsalle a sama. A saman ne tun kafin ya suko ƙasa ya sanya takobinsa ya shaftare mai ƙoƙarin dakaru uku don suka faɗi matattu. Ko da ganin haka sai shauran dakarun suka zage damtse, sai gudu suke, a yayin da shi kuma Sarki Hinzir ke biye da su a baya. Ko da Sarki Hinzir ya fara jin gajiya, sai yadda takobinsa, sannan ya ƙwala ihu wanda ta haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Take tsuntsaye suka ringa canza sheƙa. Take da wakan da dakarun da suke kai suka firgita ainin da wannan ihu, nan suka tsaya cik, suka ƙi gaba sannan suka ƙi baya. A haka har Sarki Hinzir ya ƙaraso. Ko da zuwansa sai ya dunkula hannu ya yi wa doki ɗaya naushi, da ke dokin ta faɗa ƙasa sumammiya. Cikin zafin nama ya cafe wuyan badakaran da yake kai, sannan ya murɗe. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya karkashe wa'annan dakaru. Ko da ya gama kashe su, sai ya zo inda nake a durƙushe ina kuka, ya miƙa mana hannu don na miƙe tsaye. Kawai sai gani na yake bauta huɗu ta gadon bayansa ta fasa ƙirjinsa. Cikin azama na miƙe na tallafe shi, ina mai kiran sunansa cikin ƙagaji. Ya lumshe idanuwa sannan ya ce, "Ya ke a ƙaunata, haƙiƙa na ji baƙin ciki da rabuwar da zamu yi. Na umarce ki da ki gudu don ki tsira da rayuwanki." Cikin shashekan kuka na ce mai, "Ya kai mijina, alfaharin kalbina, kai sani babu abin da zai sa na rabu da kai a kowane hali ka tsinci kanka a ciki. Duk rintsi duk wuya ina tare da kai. Ko mutuwa ce ta zo ɗaukarka, to sai dai ta ɗauke mu gaba ɗaya." Ina gama faɗin hakan ne sai muka ji an bushe ga dariya a bayanmu. Ko da muka juya sai muka yi alba da Waziri Humais, shi da ɗan fashi Kallabu, sai ƙyaƙya ta dariya suke. Nan take hawayen baƙin ciki ya zubo wa Sarki Hinzir. Ya dube ni ya ce, "Na roƙe ki da ki gudu don ki tsira da rayuwarki." Maganar tasa ta katse a daidai lokacin da wata keɓo ta cike sa a cinya. Nan take ya faɗa ƙasa yana mai aman jini. Ya sake cewa, "Ki gudu ki tafi ki banni." Ba don son raina ba haka na falfala da gudu ne cikin dokar daji. Ko da Kallabu ya ga na ruga, sai shi ma ya biyo ni. Ko da ya zo wucewa ta gefen Sarki Hinzir, sai Sarki Hinzir ya gabza mai wata naushi a bayan marenansa. Take Kallabu ya durƙusa, sannan ya kama wajen da hannayensa bisa jin wata muguwar zogi. Damar da Sarki Hinzir ya samu kenan. Cikin zafin nama ya zaga takobin Kallabu a ƙugunsa, sannan ya fille mai kai. Take dungulmin kanta ya tsalle ta faɗo a gaban Waziri Humais. A lokacin Waziri Humais na riƙe da kibau a hannunsa. Cikin harzuka yadda kibau ɗin gefe, sannan ya zaro takobinsa ya fuskanci Sarki Hinzir. Nan fa suka rugunzume da azababben yaƙi. Nan fa Waziri Humais yawan yana kai mu Sarki Hinzir sara da suka, shi kuma Sarki Hinzir yawan yana mai karewa, sannan kuma yana mai da martani. Sai da aka shafa kimanin sa'a 2 ana wannan gwagwarmayar, to a sannan ne Waziri Humais da suna cewa ya riga da ya illata Sarki Hinzir. Ko da gama ayyana hakan a ransa, sai yadda takobi sannan ya yage rigan da ke jikinsa. Lallai shi ma Waziri Humais ba ƙaramin ƙato ba ne, don kuwa jikinsa a mammurɗe suke. Faruwan hakan ke da wuya shi ma Sarki Hinzir yadda takobinsa ya tsaya a tsaye. To sai a wannan lokaci ne Sarki Hinzir ya fara ganin jiri a sakamakon jininsa da ke zuba. Nan suka afka ma junansu. Wannan karan salon faɗan ya canja, don cikin daƙiƙu kaɗan suka haɗa ma junansu jini da majina. Sarki Hinzir ya gaji likis, amma saboda tsabar juriya da naci haɗe da rai, tabbas ba don Sarki Hinzir ya kasance namijin gaske ba, to da tuni Waziri Humais ya gama da shi. Ko da suka ga tsagwaron ƙarfi ya zo ɗaya, sai kowa ya ja da baya ya tsaya. Nan suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Cikin matuƙar fushi Sarki Hinzir ya ce, "Shin ya kai ɗan uwana, kai sani da ka zo ka sanar da ni cewa kana son mulki na, to tuni da na baka. Amma tun da ka biyo ta wannan hanyar ne, lallai ina tabbatar maka sai na hallaka ka a yau ɗin nan." Yayin da Waziri kuma ya ji haka, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya, sai da ya mai isassa, sannan ya dubi Sarki Hinzir ya ce, "Ni ba dan uwanka bane, kada ka sake ka sake kira na dan uwanka. Kai sani tun muna ƙanana mahaifinmu yake nuna matuƙar ƙauna a gare ka. Kulawar da yake maka sam ni baya mani. Sannan maimakon ni da nake babba na gaji karagar mulkin sa, amma sai ya naɗa ka a matsayin sarki, alhalin kai ne a ƙasa da ni. Tun daga wannan lokaci na fara ƙullatar ka, ina ta kai ma hare-hare, amma kana ƙetarewa.
To yau gashi ka faɗa a cikin babban tarko na, wadda ina tabbatar ma a yau ɗin nan zan hallaka ka, sannan in bi matarka ita ma na hallaka ta. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Hinzir ya koma Waziri Humais wata naushi a daidai maƙogaro da nufin ya fasa mai maƙogaro. Cikin zafin nama Humais ya goce, sannan ya fidda wata 'yar ƙaramar wuƙa a gugunsa. Cikin shammaci ya soka ma Sarki Hinzir wuƙan a cikinsa. Nan take Sarki Hinzir ya ƙwala ƙara wacce ta amsa a gaba ɗaya ilahirin dajin. Nan take Sarki Hinzir ya faɗi matacce. Yayin da Waziri Humais ya ga ya samu nasarar kashe Sarki Hinzir, sai ya nausa cikin daji nema na. Ni kuma a lokacin ina saman wata bishiya na rakuɓe, sai kuka nake ta yi yadda a gaban idanuwa na aka kashe mani masoyi. Bayan tafiyarsa ne na sauko daga kan wannan bishiyar, sannan na nausa daji. A lokacin ina ɗauke da cikin ka wata 8. Haka na ƙaraso wannan waje a matuƙar galabaice, na haɗa sanduna, itatuna, na sana'anta wannan ɗan ƙaramin bukkar. Haka na ci gaba da rayuwa a cikin wannan jejin har sa'ad da na haife ka. Babu abin da nake ci face 'ya'yan itatuwa da kuma tsuntsaye, su ne abinci na. A haka na raine ka har ka girma. Ko da Hamasiya ta zo nan a labarinta, sai ta dubi Mahaisin ta ce mai, "To ɗana, ka ji labarin mahaifinka Sarki Hinzir bin Humas na birnin Tehran, wanda a yanzu ya zama tarihi." Yayin da Hamasiya ta kawo nan a zancenta, sai ta ɗaga fuskan Mahaisin wanda ta jike sharkaf da hawaye. Nan ya miƙe tsaye, sannan ya rungume mahaifiyarsa yana mai fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya, wanda ne Shirayi Usman nake na rubuta kuma na karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kana manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da littafi, a riƙa sanar da littafi, a riƙa.